Abubuwan da za su iya sa mace ta samu tsagewar kan mama lokacin da take shayar da bebinta da kuma abubuwan da za ta yi idan hakan ya faru da ita. Lokacin da mace take shayar da bebinta, idan ba a samu proper attachment ba, wato idan ba a maƙale bebin a maman yanda ya dace ba, to hakan zai iya sa kan maman mace ya tsage, wanda abu ne mai matuƙar zafi. Waɗanda suka taɓa samun shi za su ba ku labari. Idan kin taɓa samu, ki ba mu labari a comment section ya experience ɗin yake. So idan kuka kalli previous video da na saka, na yi bayani kan yadda mace za ta shayar da bebinta wanda zai taimaka mata kuma ya taimaka ma bebinta. So idan har aka ci karo da cewa kan maman ya tsage, ga abubuwan da zaki. Abu na farko shine zaki iya dinga shafa breast milk a inda ya tsage. Kun ji ni da kyau, wannan madaran da bebin yake sha da yake fitowa daga mamanki, zaki iya shafa shi a inda kan maman naki ya tsage, shi ma zai taimaka. Abu na biyu shine amfani da warm compress. Idan aka ce warm compress, ana nufin a samu abu mai ɗumi a dinga gasa kan maman da shi, zai rage miki raɗaɗin da kike ji. Abu na uku shine amfani da ruwan gishiri. Za a haɗa ruwan gishiri, zan rubuta muku yadda za a haɗa a nan sama, sai a dinga saka kan maman a ciki. Za a saka shi a wannan ruwan gishirin at least yayi minti 1, sai a cire bayan an shayar da baby, and sai a bar wannan sauran ruwan gishirin ya bushe a kan mama. A lokacin da aka zo za a ƙara breastfeeding baby, idan aka samu baby baya son wannan taste ɗin ruwan gishirin, to za a iya rinsing kan maman, bi ma'ana za a iya sa ruwa masu tsafta a ɗauraye kan maman kafin a ba ma babyn ya sha. Abu na huɗu, idan aka samu nipple ɗaya ne ya tsage ba duka biyun ba, duk lokacin za a shayar da baby a fara shayar da baby da wanda bai tsage ba, saboda lokacin baby yana jin yunwa kuma zai zuƙa da ƙarfi. So idan aka fara shayar da shi da wanda bai tsage ba, zai sha ya rage yunwan da yake ji kafin a kai ga wanda ya tsage ɗin. Ko da a ce wanda ya tsage ɗin ya kamata a bashi a lokacin, a fara bashi wanda bai tsagen ba, idan ya ɗan sha sai a mayar mishi ga wanda ya tsagen. Ko da za a mayar da shi ga wanda ya tsagen, at least ya rage yunwan da yake ji, so ba zai zuƙa da ƙarfi kamar a ce lokacin aka fara bashi ba. Abu na biyar, idan aka samu duka nipples ɗin sun tsage, bi ma'ana idan aka samu duka kan maman ya tsage, abin da za a yi shine lokacin da aka zo shayar da baby, ba kawai za a sa mishi kan maman ne ya fara zuƙa ba, a'a, za a iya fara expressing, za a iya fara matsa maman a samu a rage mishi, saboda kafin a fara shayar da baby maman zai cika sosai. So amfanin matsewan da za a yi shine zai rage mishi cika ta yadda babyn zai iya kamawa da kyau, ba wai kan maman kawai zai kama ba. Amma idan ba a matsa aka rage mishi yawa ba, yayin da babyn ya zo sha ba zai iya kamawa da kyau ba, kan maman kawai zai iya kamawa, kuma already kan maman ya riga ya tsage, so kun ga raɗaɗin zai yi yawa. So abu na shida muke ko na bakwai, na manta. Abu dai na gaba shine a je asibiti. Idan kan maman ya tsage sosai kuma ba alamun sauƙi, a je asibiti. Akwai maganin da za a rubuta wa mutum na sha ne ko na shafawa wanda mutum zai amfani da shi iya gwargwadon matsalar da yake fama da shi. And kuma idan aka samu tsagewar ya yi yawa, maman tana cikin azaba, za a iya dinga expressing madaran, ba dole sai an sa kan maman a bakin babyn ba, za a iya expressing a dinga feeding baby. Sai a je asibiti a san abin da ya kamata a yi mata. Allah ya sa mu dace.